وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da muka haɗu a wannan masallacin namu mai ɗimbin tarihi da albarka, masallacin babanmu Malam Garba Liman, Allah ka ji rai da rahama, kuma a wannan unguwa ta kasuwar gari, kuma a wannan garin namu mai ɗimbin tarihi da albarka, garin Koko, babbar ƙaramar hukumar mulki mai albarka, Koko Besse Local Government, kuma a wannan jiha tamu mai ɗimbin tarihi da albarka, jihar Kebbi, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. ‘Yan uwa na kusa da na nesa waɗanda sautin turun sifika yake kaima, ina karanta mana gaisuwa ta addinin Musulunci wadda Allah Ta'ala ya shar'anta, manzo ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunnantar, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga cikin iyawa ta Allah, ubangijin da yake kaddara abin da yake so lokacin da ya ga dama akan cincinta, Allah ya ara mana lokaci domin ci gaba da karatun littafin Nabiyur Rahma, wallafa Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Allah ka ji kan malam da gafara, ba dan ya mutu ba, ka amsa mai kyawawan ayyukansa, kurakurai ka yafe, kuma ka nuna masa, ka bashi ikon gyarawa. Satin da ya gabata mun yi karatu a wannan littafin. Ina muka kwana? Eh, babu mai littafi? Mai littafi ƙasa a makallau. Ina zaton muna shafi na 88. Mun karanta fikira ta shida, da yake maiman karatun Malam Abdulkarim Thani ne muka yi. Mun karanta fikira ta shida cewa ittikhazu jami'il ihtiyatati li himayati da'awa wad du'at la yunafi tawakkul. Haka ne? Malam ya ce ittikhadu, kariki jami'il ihtiyaqat, duk abubuwan da suke zagaye na zagaye, wato na zagayewa, a riƙa su li himayati da'awa, don a kare da'awar ta addini, waddu'atu, da su malaman da ke kira zuwa ga addini, ba su kariya ta kowace hanya, la yunafi tawakkul, baya nuna ba a dogara ga Allah ba. Kun gane karatun nan? Domin an ɗau mataki, an sa mai gadi, an sa mai tsaro, an sa ɗan leƙen asiri, baya nuna ba a dogara ga Allah ba. Kun gane karatun nan? Yawwa. Malam ya ce abu na biyu, alwuduh, abu na bakwai, alwuduhu wassarahatu inda alma'ahadati aw almu'aqada. Yin abu bayyane in zaka kulla alƙawali, matsayinka na mai addini, matsayinka na mai da'awa, wai don wani ya zo zai anshi addini, kakka ɓoye mai wani abun da a cikin addinin, ka bayyana mai shi bayyane. Mala ya ce alwuduhu, bayyana abu ƙarara, wasarahatu, da hitowa da shi gar da gar, indal ma'ahada, wajen ƙulla alƙawali, awil ma'aqada, ko kuma ƙulla alƙawali, ala da'awa, akan kira zuwa ga Allah. Malam ya ce wa qad bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lil ansari, annabi ya nuna ma mutanen Madina ma ya tulabu minhum, abinda yake nema gare su. Kun gane karatun nan? Da suka taho waje nai za su yi mai mubaya, annabi gar da garyan musu, za mu yi maka mubaya'a ya Rasulallah. Akan me za mu yi maka mubaya? Ce ga sharadi, hatta ya kunu ala bayyinatin min amrihim, har sai sun zo akan bayani ƙarara ga al'amarinsu, ba tare da wani abu wanda aka yi musu kwalo-kwalo ba. An gane karatun nan? Annabi da suka taho waje nai, annabi ya gaya musu za ku yi min mubaya'a, ga sharaɗin yi min mubaya'a, kuma suka yadda za su yi ma annabi mubaya'a akan wannan sharaɗi.
Yace ala sam'i, in ina magana za ku saurara, wa ta'a, kuma in na ba da umarni za ku yi min ta'a, kuma ɗa'ar da za ka yi min fin nishaɗi wal kasli, lokacin da kake jin daɗi da lokacin da baka jin daɗi, lokacin nishaɗi da lokacin kasala. Wan nafaqa, kuma in nace a taimaki addinin Allah don Allah za ku bayar, fil usri wal yusr. Mafhum? Lokacin da baka da, in nace ka bayar, zaka bani abin da Allah ya hore maka. Haka annabi ya gaya musu. Lokacin da kake cikin yalwa, in an ce ka bayar, ka bayar da yawa. In kana cikin tsananin ma, in an ce ba suwa, ba da abin da ya sawwaka. Shine ma'anar fil usr wal yusr. Wa ala al amri bil ma'ruf, kuma za ku yi umurni da abin da alkhairi, za ku yi umurni da alkhairi. Duk wanda ya sifantu da sifar annabi sallallahu alaihi wa sallam zai kama, in ya ga alkhairi zai yi umurni a yi. Wa nahyi anil munkar, kuma za ku yi min wannan akan na hani ga mugun abu. Wa an taqulu fillahi, za ku faɗi magana ga al'amarin Allah, la takhafuna fillahi lawmata la'imin, don wane zai zage ka ba za ka damu ba. Wanda duk zai zage ka, in dai ga al'amarin Allah ne, wannan ba zai damar da kai ba, za ka sa kanka kawai inda ka ta sama. Allah ya sa yan uwa mun gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa ala an tansuruni, kuma za ku taimakan, za ku taimake ni, inji Muhammadu Rasulullahi. Wa tamna'uni idza qaddamtu alaikum, kuma za ku hana ni in na zo wajenku, mimma tamna'u minhu anfusakum, abin da kuke hana kanku, wa azwajukum, da iyalanku da matanku, wa abana'akum, da ɗiyanku. Kuma in kun yi haka, walakumul janna, kuna da aljanna, inji Muhammadu Rasulullah. Kun gane karatun nan? Don haka duk yadda ake ganin abu na da wahala ga addini, in an zo haɗa mutum aka yi ga ƙa'idojin addinin nan. Malam ya ce falam yakun mushtaghilan li adadihim wa uddatihim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai shagaltu ba, bai gafala li iddatihim, ga yawansu ba, wa uddatihim, da tanadin da suka yi, wa yastatiru anhum mushkilatihi, ya rufe musu wasu mushkiloli, allati tamurru biha da'awatuhu, wa ta shafi da'awati. A sarahatan annabi ya gaya musu. Bal awdaha lahum kullu ma yahiffu bihim min al mahatir, annabi ya bayyana musu duk wani abu da ake kallo yana iya zamowa nauyi ga wannan da'awar, sai da annabi ya bayyana musu. Allah ya sa yan uwa mun gane karatun nan. Yawwa, don haka in ka ga addini ba a faɗa mutum abin da a gaskiya ta, to ba karanta wa Muhammadu bace sallallahu alaihi wasallam. Gar da gar ake gaya mutane gaskiya. Gar da gar za a gaya musu. Allah ka rufa mana asiri. Mala ya ce sur'atu istijabatihim, gaugawar ansar da suka yi na da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'a idrakihim hajamil khatar, tare da sun gano girman haɗarin da a ciki, allazi sayahillu bihim, wanda abin zai faɗa kansu. Sun anshi da'awar tare da sun san girman abin da zai faru kansu. Malam ya ce dalilun ala tamakkunil imani min qulubihim, wannan yana nuna imani ya zauna a cikin zukatansu. Kun gane karatun nan? Ba su an masarautan garin ba, can inda suka fito ba sarakuna ba ne, amma sun yadda annabi ya tai garinsu, sun yadda su baiwa annabin mafaka, sun yadda duk abin da zai faru nan gari ne ana cutar da shi, suka ce zo garinmu, mun baka dama, zo garinmu kuma ka zauna a maƙautakar mu, kuma za mu maka da'a, za mu kare ka, za mu kare mutuncinka, za abin da duk muka iya mu kawunan mu da iyalanmu da ɗiyanmu duka za mu yi maka ya rasu. Mun yarda da wannan. Malam ya ce gaugawar ansar da suka yi tare da sanin girman abin da zai faɗi kansu. Malam ya ce dalilun ala tamakkunil islami min qulubihim, dalili na mai nuna cewa musulunci ya zauna a cikin zukatansu, wasti'idadihim kabir, da kuma shirin su babba, libazalin, da ba da ƙwazonsu, wal ata, da ba da kyautarsu, min ajalihi, saboda wanga addini. Sun shirya tsaf za su ba da duk wani abu da suka mallaka, bazal, ba da kanka da lokacinka, an gane, duka za su bayar, wal ata, za su ba da dukiyarsu domin su kare wanga addinin na Allah maɗaukakin sarki. Allah ka tausaya mana. Malam ya ce Hajatu da'awati, cikin karatun nan da Malam Abdulkarim ya mana wa'ancan satuka da suka gabata, ya ce in kun dube shi da kyau, akwai hajatu da'awa, kira zuwa ga Allah yana da matsananciyar buƙata, ila rijalin, zuwa ga wasu mutane mazaje, annasirina laha, wadda za su taimaki da'awa. Kun gane karatun nan? Ban san ko kun fahimci wannan ba. Shi musulunci yana da buƙatar mutane jarumai waɗanda za su sadaukar da kansu domin kariya ga wannan addini. Kuma kowane lokaci, tun zamanin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila yaumina hadha, har zuwa yau da muke rayuwa, musulunci yana da buƙatuwa zuwa ga wasu mazaje, wasu rijal waɗanda za su ba da himma don kare addinin. Shi yasa da aka yi Uhudu, Allah ya ce minal mu'minina rijalun, cikin mu'minai akwai maza. An gane? Allah ya ce sadaqu ma ahadullah alai, sun gazgata abin da suka yi ma Allah alƙawali. Wallahi Allah ya ce abin da ya birge Allah, fa minhum man qada nahabahu, akwai wanda ya biya buƙata ta dama mutuwa yake son yayi don Allah, ya mutu wallahi. Wa minhum man yantazir, akwai wanda ya sai mutuwar ya biya, amma ba a kawo mai ba, a sallama mai ba. Wa huwa fi intizar, yana nan yana jiran zuwanta, amma wallahi ya biya, ya biya. Da aka ce rijalun, ba maza kadai ba, akwai mata cikin mazan. Wallahi akwai mata cikin mazan. Da Allah ya ce daga cikin muminai akwai maza, a cikin mazan akwai mata kuma maza. Wallahi malam, cikin 12 da suka rage akwai mace. Kun gane karatun nan? Bata sheƙa ba. Don haka kowane lokaci, ba wani lokaci da musulunci bai da buƙata ga waɗanda za su ba shi kariya. Kuma kariya gida uku. Ana son a samu rijalun, maza waɗanda a ɗauke da ilimi, suna yaɗa shi saboda Allah. A yanayin da suke kai kawo, Allah shi maka albarka, yanayin da suke kai kawo na yaɗa addinin nan, su saboda Allah su suke yi, ba su da wata manuwa a zuciya. Kun gane? Kamar wa? A sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar Abu Huraira, kamar Abdullahi ibn Umar, kamar Abdullahi ibn Mas'ud, kamar Abdullahi ibn Abbas. An gane? Wa'annan suna ɗaya daga cikin rijalun, mazaje da suka ɗauki da'awar annabi, suka bi ta, suka yaɗa ta, kamar su Mu'azu ibn Jabalin. Wallahi malam, irin suna na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Annabi ya ce ku anshi rabin addini ku ga wannan Humaira. An yi karantarwa, an karantar da addinin, an yaɗa shi. Ana buƙatar maza zarata masu ba da rayuwarsu don kare addinin da manufofin addinin. Su ba masu kuɗi ba ne, ƙarfi Allah ya ba su, ƙarfi Allah ya ba su, da ƙarfi za su kare addini. An ba su ƙarfi, za su ba da ƙarfinsu don su kare addini. Wani da dubara zai kare addini. Kamar wa? Kamar Zubairu ibn al-Awwam. Kamar wa? Kamar Talha ibn Ubaidillah. Kamar wa? Kamar Mus'ab ibn Umayr. Kun gane karatun nan? Su ‘yan gaba dai gaba na da aka fito yaƙin farko, Mus'ab ibn Umayr shi an riƙe da tuta. Ko bala'i zai zo ya tunkaro annabi, ya fara gamuwa da shi kafin ya cimma annabi. Zubair ibn al-Awwam shi addama ga Muhammadu Rasulullahi. Ko wani zai zagayo ta wannan wurin, a aika shi lafiya kafin shi. Miqdad ibn al-Aswad shi a hannun hagu ga Muhammadu Rasulullahi. Ko da wani abu zai biyo, a yi kiliyarin ɗinsa kafin ya. Musulunci na buƙatar wannan. Akwai wanda kuɗi a gare su, kuɗi da su za su kare addini. Kuɗi, annabi ya ce ma nafa'ani malu ahad kama nafa'ani malu Abubakar. Ba wani wanda adda kuɗin da dukiya ta amfane ni kamar da dukiyar Sayyidina Abubakar ta amfane ni. Usman, Annabi ya ce, ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau. Usman ibn Affan an ba da kuɗi wallahi, an taimaki addini da ƙwandala. Kun gane karatun nan? So kowane lokaci yana da buƙatuwa ga waɗanda za su aje ƙafa su yi aikin gana Allah, kuma saboda Allah su ba da addini, su riƙe addinin ga da gaske ba da wasa ba. Kowa shi ba da irin abin da ya iya. Allah ka gafarta mana. Don haka duk lokacin da addini ke tafiya yana neman maza waɗanda maza na ta duk ɓangaren da aka ba haka zan namiji wajen. In ana neman maza wajen a ce a nemo wani, wallahi namiji ne ba ƙarami ba ne, sadauki ne, jarumi ne. Kun gane karatun nan? Don haka malam ya ce wannan yana karantar da muhajatu da'awati ilar rijal annasirina laha. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ta gamma da Allahu bi rahmat. Kai ko ba a gaya ma ba, ka san da'awar malam Gumi, labarin da'awar Gumi ba ta cika sai an ba da labarin Ahmad Caccange, wato Caccange Airline. Wallahi ya taimaki da'awar Malam Abubakar Mahmud Gumi. Ita izala ta kowane gari akwai waɗanda kuɗi a gare su sun ba da ransu don su kare da'awar nan. Naman sagir ina ganin yayi kuɗi don yau da madara ya kawo min shayi. Shi ma ina ganin ya abin nan. Eh, ina tsammanin ila ta haushi. An gane karatun nan ko? Don haka ku yi shiri, duk wani ɓangare da kake na addini, yi ƙoƙari ka ba da kariya. Akwai waɗanda sun haɗa uku wallahi duka. Sun ba da kuɗi, sun ba da karatu, kuma sun ba da kansu an yi da su. Daga cikinsu akwai mai gidan Muhammadu Rasulullahi. Kai ba sai an gaya maka dukiyar Khadija ta amfani Annabi Muhammadu. Allah ka gafarta mana. Malam ya ce yajibu tawaqqu aswa'in nata'ij, yana zamowa dole kiyayewa da abubuwan da aka sama a addini marasa daɗi. Abu ne gashi mara daɗi ne, bai da kyau, amma a kiyaye shi wa aradiha, da bijirowa da ita ala jami'il musta'iddina, duk wanda yake yana da shiri li zabbi an haza addini, don ya ba da wanga addini kariya, to a bashi labari kuma ana iya samun jarrabawa. Ana iya samun jarrabawa, a bashi labari. Natijar da ake iya samu wadda ba daɗi gare ta ba, to babu laifi don an gaya mu. Allah ka tausaya mana. Malam ya ce hatta ta tamayyaza sufufu awwalan, har ya zan sahu sahu na mutane sai su mayyaze. Don da an karanta ma yadda abin yake wahala akwai, ana iya halbo bindiga ta wace ka, ana iya halbo kaza ya same ka, to duk wanda bai da ƙarfi shi ko zai koma baya. Waɗanda za su zan masu ƙarfin imanin su za su zan gaba, sun yadda sun saita sun batta guda. Shi yasa in an ka fito yaƙi sai an fara mubaraza. Eh, an fara mubaraza, an zaɓi gwaraje daga cikin arna, a samu 'yan sahun warko daga cikin musulmi, a karanta musu inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayuqtaluna wa yaqtuluna wa'adan alaihi haqqan fit tawrati wal injil. Allah ya ce ya sai rayukan masu imani. Ya sai. To dan ana karanta ma wannan kawai sai ka ji ka ɗau caji. Shi yasa in mutum na shan sholi shi ɗauki ɗan iska na, wallahi bai game da masu addini ba ne. Saboda shi da sholin ya sakai ka gane ya ƙara aikin. Ana da kiyar kai shi Ƙur'anin na nuna ma aljanna ka yi, kuma sai ya baka labarin an yi Abubakar, an yi Usmanu, an yi Aliyu, an yi Zubairu, an yi Talha ibn Ubaidillah, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir. Allah ce ma wa ma baddalu tabdila, ba komawa baya, ba canji, kawai gaba dai gaba dai. Sai ga malam jikinka ma ba naka ba ne, wallahi ba naka ba ne, sai an ƙare baka ma gane kayi rauni. Wata rana Zubairu ibn al-Awwam an zo sahun arna an taru, sai dai wani ya ce mai mu tafi mana, ya ce ko na tai ba kwa iyawa wallahi. Ya ce Suka ce wallahi za mu iya. Da ya shigo sahun arnan yana sara suna sara, sai da ya kai har ƙarshen sannan ya dawo. Ɗana ya ce an sarai nan ga daƙoƙin wuya, ina ɗan ƙarami nan nika sa hannuna ina wasa cikin wuyan nashi, amma bai koma baya ba wallahi. Wa ma baddalu tabdila. Nan in baka yi hattara ba wallahi munafinci ya yawa malam, wallahi malam, da matarka za a kulla maka sharri. Kai, wace irin rayuwa muke rayuwa ciki? Eh, an yi maza wallahi, an yi maza, amma ko yanzu akwai maza. Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe ce ran da an kaɗar mai amarya an kawo ta Juma'a, ran Asabar akwai wa'azin ƙasa Maiduguri. Sai ya tawa ya ɗauko jika ta ce an ce wajen wa'azin ƙasa ne wallahi. A ƙwarai kuwa. A dole ma ya tahi. A yin bai tafi ko kwanan bai iya bai da wani amfani. Shi yasa 'yan izalan nan na farko malam dole kai musu addu'a. Na rantse da Allah ko lasifika suka ji tana magana wa'azi, ko ya tawo gida ya kwanta bai iya kwana. 99 da aka yi wa'azin ƙasa na shari'a nan, Sha'ibu Zakariya sai da ya tara min mutane Kaduna. Ya ce don girman Allah in haƙurin zo. Ni ce wallahi Sha'ibu in wahala ta an riga an ɗora min ita, wallahi sai na wahala. Amma na hison mutuwa wallahi in ban ta yi wa'azin nan ba. Kuma wallahi na hison in mutu da yanzu a yi wa'azin ƙasa ban ta yi ba. Amma yanzu ina kai ana magaye ta wa'azi kana gida kana jin lasifika ba ka zuwa. Oh! Wani ma shagon alisoda ne ka zama na sai masu wa'azi kusan uku sun yi. Wannan zamanin namu yana da ban tsoro wallahi. Yana da ban tsoro. Allah ka gafarta mana. Allah ya sa mu gyara. Malam ya ce wa yaqa'ul uzur alal mutakhadhil, wanda yake jin shakka sai zan uzuri ne sai ya karbu, sai a bashi sahun da yake. Wanda duk ba dan sahun gaba kaga ba zai je gaba ba, za a shi uzuri ne ya tsaya bakin matsaya ta. Wa yakunu takhatit daqiqan, ya zan tsarin yaƙin shi zai tsara kai ne. In dai an gaya mutane gaskiya to duk wanda bai iyawa bai zuwa gaba, bai zuwa gaba, tunda aiki na za a yi, aiki na za a yi, dole ya zuƙe ya koma baya. Mala ya ce wala yu'ta ahadun bai'a illa wa indahu al-qudra ala al-wafa'i biha ma'a as-sabri ala tiba ala mene naku ya isa ala tabi'atiha ne ko ba ku da shi? Wato Malam Umar kai ba kamar san inda ake ba. Kai ina naka littafi baka zo da shi ba. Allah ya sauwaka. Ya zamo suna da haƙuri da abubuwan da za su biyo bayanta, ala tabi'atiha, ga abubuwan da za su biyo bayanta, ya zan suna da haƙuri a kansu. Kun gane karatun nan? A haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu yanda za a yi mubayi'an. Malam ya ce as-sa'yu, yin tafiya ko aiki, littamkini dini, don a zaunar da addini, don addini ya samu gindin zama, fil ardi, a bayan ƙasa, la litamakkunil ashkhas, ba don girman mutane ba. Zan yi abu ne don girman addini, ba don biyan buƙata ta bani ko don biyan bukatan mu ba mu, ko kuma don biyan buƙata a faradu ɗin mu ba mu. Yana cikin abin da aka yi. In ka ga an yi wani abu, abin da ake so, ni ina da wani hadafi da ni nau nake son ya biya, ba addinin ba. Kun gane karatun nan? Wali hadha kana diddani ka wali hadha kana ad-diman al-wahid li ahli al-bai'a. Saboda haka ya zamo ad-diman, lamuntawa ɗaya da Annabi ya ɗauka ma wanda duk ya cika wannan bai'a. Abin guda wanda Annabi ya ce ni na lamunce ma wanda ya cika ta, ya ce wala kumul janna, kuna da aljanna.
Shina malam ya ce wali hadha kana dimanul wahid, shi yasa wato amincewa guda wadda annabi ya ɗaukan mana ko ya ɗaukan ma ahalil bai'a, li ahalil bai'a, cewa suna da aljanna. Fala mansiba, ba wani matsayi za a ba su ba, wala wizara, ba wani aiki za a bashi ba, wala wazifa, kuma ba wani aiki za a ɗora shi kai ba, wala makana, kuma ba wani bagire ba ne, lillazi yatlubul ajila, wanda yake neman duniya da shi, ba shi ake nema ba. Kawai dai za ka yi ne wala kumul janna, kuna da aljanna. A haka sahabbai suka rayu suna neman aljanna. A haka sahabbai suka rayu suna neman rahama ta Allah wajen ɗiban rayuwa. Haka suka rayu suna neman kwana kabari, Allah ka tausasa mana. Ba neman mai gaugawa ba ita ce rayuwar duniya, ba ita ba ce. Wannan yanzu kaga misali malam, sai a hankali, sai a hankali. Ba sahabbai ba malam, ko ƴan izala farko ba ma iya koyi da su. Son duniya ya shige zukatan mutane, son rai ya shiga zukatan mutane. Fadda'awatu wal jihad wal bazalil mal wan nafs kullaha yajibu an yuqsadu biha wajhullahi wad daral akhirah. Ku kiyaye wannan magana da kyau, tana da matuƙar amfani. Malam ya ce fadda'awatu, kiran mutane su bi Allah, akaramakallah, kiran mutane ku zo ku bi Allah, wal jihad, da jihadi sara in sara, ko jihadi na taimakekeniya, ko jihadun nafsi, ka hana kanka abin da take so don ka birge Allah, wa bazalil mali, da ba da kuɗi. Kun gane? Ɗaukar kuɗinka ka bayar don addini ya ci gaba. Wa nafs, da ba da kanka, ka ba da lokacinka. Malam ya ce kulluha, dukkaninta, yajibu, yana zamowa dole, an yi kusadu biha wajhullahi, ya zan Allah aka nuha, yarda Allah ake nema da ita. Ya kai girman hasara mutumin da asha fi duniya, ya rayu a duniya, da'iya ilallahi, yana kiran mutane zuwa ga Allah, amma walahu qasdun ghairal janna, yana da wata manufa ba aljanna ba. Wallahi yayi asara, ya taɓe. Babu wanda ka iya baka abin da ba a baka ba. In don kuɗi ma na za ka yi ko don wani girma, da Lagos ka koma ka hawa juda ya fi maka. Shina yiwa Allah ya baka kuɗi. Wallahi da can ka koma Allah yana iya yiwa ya baka kuɗi. Amma akwai kunya alhaji, akwai kunya akara makalla, akwai kunya hajiya, akwai kunya akara makalla. A same ka duniya kana tara mutane kana karantar da su, a tai Allah ya ce ba don shi ka yi ba. Wallahi akwai kunya, saboda duk duniya an san ka mutumin kirki, an ka ɗauke ka. Na sha faɗin wannan magana, ba wani mutumin da an mafi tausai a duniya irin malamin addini. Wallahi yayi kowa ban tausayi. Babu wanda adda tausayi ga addini irin malamin addini. Saboda me? Mai kuɗi na iya ɗaukar kuɗin ya ciyar ɓoye. Kun gane? Amma to kai malami duk kai wa'azi bayyana na za ka yi ne. In ma ka ɓoye wa'azi, ba wa'azi na ka yi ba. Dole dai wani zakawa, dole in kowa bai sani ba shi ya san kayi. Don haka kakka yadda ka ɗaukan ka ka yi wani abu ɗaya daga cikin wa'annan ba saboda Allah ba. Allah ka yi mana kariya. Allah ka kare mana addininmu. Allah ka kare mana aƙidarmu. Allah ka tabbatar da zukatanmu ga duk abin da za mu yi, mu yi don ka kai kaɗai. Allah ka ɗebe rabon shaiɗan a cikin ayyukanmu. Allah kakka sanya rabon shaiɗan a cikin ayyukanmu. Malam ya ce fadda'awatu, kira zuwa ga Allah, wal jihadu, da jihadi, wal bazalul mali, da ba da kuɗi, wa bazalu wan nafs, da ba da kai, kulluha, dukkanin wa'annan, yajibu an yuqsadu biha wajhullah, akwai buƙatar a nufi Allah kawai da ita. Wa daral akhirah, yanzu lafira a target ɗinka aka raba. Wai kun ji da kyau? Je fadda'awatu, kira zuwa ga Allah.
Yanzu wani malami ma in yi wa'azi ba a yi kabbara ba, sai ya ce, "Ba ku yi kabbara ba." An gane? Kuma sai mutane suka ɗauki ma tasirin wa'azi yana da alaƙa da yawan kabbaran mutane. Da Allah haka ne? Wallahi bai da. Mafi yawa ku kiyaye kalimomin wa'azi inda ake kabbara, wallahi mafi yawa magiran kuskure na. Kun gane karatun nan? Bari in ba ku misali da Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Duk yadda yayi karatun aya ta fassaru, da wahala ka ji an yi kabbara. Amma da ya ce da, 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 sai ga Allahu akbar. Tsakanin ku da Allah, me yake da da, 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 da? Don Allah, mi an ma'ana ta? Eh? Shin ne na? Allah ka ji kan Sheikh Abubakar Giron Argungu. Wata rana muna tafiya da shi cikin mota. Za mu je Neja, amma mun tsaya Birnin Kebbi mu ɗan sai wani abin mu ci. Lokacin Bafarawa shi a gwamnan Sokoto. Sai muka yi magana, malam ya ce wato yana jin tsoron rayuwar nan. Ya ce, "Mami a kar makallawa?" Ya ce, "To da wahala a Najeriya ko kansila mutum ya yi, ko kansila ka yi Najeriya, akwai wahala ka samu rahama in ba Allah ya tsare ba. Balle ka yi ciyama, balle ka yi ɗan majalisa, balle ka yi gwamno ko sanato ko gwamna ko shugaban ƙasa." Na ce mai akaran makalla? Ya ce, na ce ni ko wallahi ina da akasin fahimtar ka. Ya ce kamar ya? Nace akaran makalla? Ya ce, nace yanzu ba Kebbi muke ba? Ya ce. Nace wa gwamnan Sokoto? Ya ce Bafarawa. Nace Bafarawa yanzu bai san adadin mutumin Kebbi ba wanda ka zagin uwa tai da uba ne. Mutumin Kebbi wanda bai da haƙƙi kai ne. Yanzu su mutanen Sokoto wasu an ci amanarsu, amma sun zage shi har ya bi su bashi. Yanzu mutumin Kebbi da ya zagaye shi ba ko magana bashi na ba, shi bashi ɗaya na ya ci. Yanzu mutumin Neja da zai zage Bafarawa da wani da dalili? Na ce yanzu mutumin Kano wani na can na zagi ne babu wani dalili. Na ce to duk lokacin da Allah ya sanya mutane sukan yi magana kanka kuma ba tare da haƙƙi ba, wannan abin rubuta maka ake. Na ce ni a iya fahimta ta, inda ba sa shirki da Allah, wallahi akwai wahala ba samu rahamar Allah. Don wallahi kawutin za a yi, wallahi ko zage su sai an biya. Ya yi shu can ya ce min, "Ahmad, ka san wani abu?" Ya ce ka kiyaye da wani abu. Duk lokacin da kake kan mimbari kana wa'azi, ka ji kabbara ta yi yawa ƙasa, to ka ɗan saurara. Wallahi shi ya gaya min maganan. Ya ce fa akasarin kabbarar da 'yan mutanen Najeriya suke yi, to in ka faɗa na cikin mutuncin wani mutum, ƙila ka ɗauki gwamna ka ɗora zagi ne, ka ɗora raga-raga da shi, sai ka ji kabbara ta tafi. In ka ji direbobi na sa wa'azojinka, to da wahala ka iske wa'azi na wanda ka yi na koyar da mutane ibada, inda ka ci uban wani gwamna ne ko wani ɗan majalisa. Tsakanin ku da Allah ba haka haka ba ne? Ya ce, Ahmad, na ce akaran makalla. Ya ce akwai kaset ɗin da na yi na yanda ya kamata a yi sakin aure, amma da wahala ka ji kaset ɗin nan shi na yawo. Na koyar da sallah, na koyar da duk wasu abubuwa na mu'amalat, ibadat, na koyar, amma wallahi ba ka jin su ga mutane. Ya ce amma inda na yi kaset ɗin koko ara'aital lazi yanha abdan iza salla, Ara'aita, ka bani labari, in kana alal huda aw amara bit taqwa. Ka ji wanda kaset ɗin nan yayi yawoci duniya. Yace ka ji kaset ɗin da ni yi ma ba Sule ba, ba Yarima ba, ba El Rufai ba, Abacha. Yace in ba ɗan iska kake ba. Kaset ɗin da ya yi mai a Kaduna, ya ce mai ɗan iska mai kasa baƙin gelas, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, alam ya alam, alam ya alam bi anna Allah yara, bai san Allah yana gani ba, inda ba taga, ba window, ba komai. Ya yaɗu ma. To kun san sharrin da a ciki wannan kuma yaɗuwar tashi yana ɗan da limit, lokaci gare, lokaci gare. Kun gane ma'anar lokaci gare? Akwai lokacin da yake expire. Yanzu duk kasusuwan da Sheikh Muhammad Bello Yabo ya yi ma Bafarawa sun tashi da aiki. Tun da Bafarawa ya sauka daga gwamna, kasusuwan sun yi expire. Dama ana son a ci mutunci ne saboda yana saman mulki, yana sauka sai sun ka tashi da aiki. Direbobi da wahala ka shiga mota da nan zuwa Jega ba ku ji an taɓa Bafarawa ba, ɗan jikan mani mayi. Amma Bafarawan na sauka sai sun kai expire. Alu na hawa sai ya dira kan Alu, ya ce mai kan tururuwa. Ku kiyaye, Alu na sauka yayi, sun yi expire ko ba su yi expire ba? Sun yi expire. Kakka damu da kabbarar da za a maka, kakka damu da ita. Ka dubi abubuwan da zai biyo baya. Kalli wanda ya yi ma Aminu Tambuwal, ya ce miyan kwana. Abin da yasa nake baku irin waɗannan misalan, ba ina magana ayyarawa ga su malaman ba, amma ku almajiran da ke tahowa, kada ya ruɗe ka in an ce kai za ka wa'azi a yi ma kabbara, ka nemi gafara Allah kafin kawo wallahi. Sannan ka kabbara ta ruɗe ka, sannan kaka ce sai ka nemi an yi maka ita. In ka ga ba a yi ba, ka je ka ƙwaƙwalo wasu kissoshi marasa asuli, ka je ka ɗauko ɗan wani abu da za ka birge mutane. Limit gaggare shi. Malam Abubakar Mahmud Gumi babu ruwa ne da sa babban riga, ba ruwa ne da wata birgewa, haka yake. Ce kun gane, kun gane ko? Eh, sai ya ce abin nan, abin nan. Amma haka karatun shi na nan yana ci gaba, Allah bai tsaishe shi. Zaune wani ya ce mai malam ka kafirta, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. Ya ce na musulunta, ya ce to mu ci gaba da karatu. La yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Kakka ɗauki sai ka birge mutane. Irda'un nas ghayatul la tudrak, abu ne da ba a iya cimma ƙarshe ne. Iya asara kayi asara in ka ce kana addini sun haka sai ka birge mutane. Wallahi sai ka birge mutane, kayi asara. Yi ƙoƙari ka yi abin don Allah. Kana da kurakuranka, sai Allah shi diba shi yafe maka. Allah ya sa kun gane karatun nan. Don haka yana ɗaya daga cikin abin da an matsala. Dama ina muna kan fadda'awatu wal jihadu wa bazalil mali wan nafs kulluha yajibu an yuqsadu biha wajhullahi. Dukkaninsu dole ne ya zan Allah ake nufi da su. Allah ka gafarta mana. Wa daral akhirah, da kuma gidan lafira, ya zan shi an manufarka, shi kake nema. In ba shi kan nema ba, duka asara kai. An yi masu kuɗi na ƙwarai sun wuce. Abdurrahman ibn Auf ya koma ga Allah, mai kuɗi ne, mawadaci ne. Usman ibn Affan mai kuɗi ne, mawadaci ne, ya koma ga Allah. Taimakon da ya ma addini bai hana ya mutu ba. An yi waɗanda sun hana ma Allah kuma kuɗin sun ƙare, su ma sun koma ga Allah. Amma kuma ba kajin ambatonsu a bayan ƙasa. Shi yasa da Allah ya ce ma annabi inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar, sai ce inna shani'aka huwal abtar. Malamai suka ce mai takurawa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ko wanda zai fito na fito ga da'awar manzon Allah, huwal abtar, shine mai katsaccen baya. Allah ba zai bar ambato ne ya ci gaba ba. Ku je ku duba, ba koko muke ba.
Mutum nawa adda kuɗi da wanda ya yi faɗa da addini, yau ya mutu babu shi, babu kuɗi, ko labarin iyali ne babu, ko labarin iyali ne babu. Kuma ya yi zama wallahi ana lissafa cikin masu kuɗi, amma yanzu babu shi, babu labari ne. Ɗiyan nashi ma wani bi sai an nuna ma a ce a ai cikin ɗiyan wani na ya yi zama mai kuɗi, ma bana masjidan wa ma bana madarisa, bai gina masallaci ba, bai gina makaranta ba. Sannan abin da ya bari ma an rabe ma iyalin sun sai suwa, yanzu ma sun wace. Wani ma ya bannan ya koma Neja yana can zaune. Wallahi malam, wani ma ba gani sai ka shiga Bini can za a ce ai dan gidan wane na, baka taɓa jin mai kuɗin da aka ce ma wane ba. Amma duk wanda ya jingina ga Allah, wallahi tun kafin ya mutu sai Allah ya riƙa mai baya ne. Sai kun ga bayan Allah ya sa mata albarka. Allah abba a jingina gare a tozarta, wallahi ba a jingina ga Allah a tozarta. Allah ka gafarta mana. Malam ya ce tanzimu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li ashabil Aqaba. Aqaba. Haka ne? Tanzimu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam li ashabil Aqaba, ga mutanen Aqaba, wa taqsimuhum, da rarraba su da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi, waja'alul urfan wan nuqaba alaihim, aka sanya urfan da nuqaba. Asalin urfan su ne waɗanda suke wakiltar ru'asa'u, an gane? Sannan nuqaba'u waɗanda za su zamo wakilai su kuma na al'ummarsu da suka baro can. Kun gane karatun nan? A nan na malamai suka ce al'urafa, al'arfan na cikin abin da ake kiran Arfa da ita. Me yasa aka kira Arfa Arfa? Arfa, me yasa aka kira ta Arfa? Aka ce lokacin da aka sauko Annabi Adamu daga aljanna, da suka sauko duniya sai suka rabu da Hawwa'u, bai gamu da ita ba sai Arfa. Can na ya gane ta, ya gane ta, wa arrafa wa summiya Arfa bi ta'rifi iyaha, saboda nan ya gane ta. Eh, an gane? Eh, urfa'a. Eh, urfa'a yake. An gane? Urfa'a yake. Ita Arfa ana mata wannan suna saboda nan ne Annabi Adam alaihi salam ya gane Hawwa'u. Wasu suka ce a'a, li'annal Jibrila, saboda mala'ika Jibrilu nazala fil Arfa, a nan ya sauka, wa allama Ibrahima ahkama wal manasikal hajji. Nan ya sauka ya sanar da Annabi Ibrahim hanyoyi da ƙa'idojin da ake aikin hajji. Wa summiya Arfa'a, aka kira ta Arfa. Kun gane karatun nan? To amma nan da ake cewa Arfa, wato kamar ya ce waja'ala urfa'a, urfa'a da aka sanya ana nufin su ne waɗanda su alamomi na jagorori. In ana neman jagora to suna za a gani. Wannuqaba'u, da waɗanda su an wakilai, kamar can da Annabi ya zaɓa ya ce a kawo mai mutane 12. An gane? Aka kawo mai tara daga cikin Ausu a Khazraj, aka kawo mai uku daga cikin Ausu. Kuna tuna wancan karatun da Malam Abdulkarim ya yi ko? Yawwa, to su ne. Malam ya ce mimma yashalu ittisali bihim, rarraba su da yi zai sauwaƙe mai ya sadu da su. Kun gane? Cikin sauƙi. Yanzu misali kana shugaban koko, sai kan raba ta huɗu, aka ce akwai sarkin gabas, akwai sarkin kudu, akwai sarkin arewa, akwai sarkin yamma. In kana son ganin mutanen yamma, sarkin yamma ɗaya za ka kira. In kana son ganin mutanen za ka kira sarkin gabas. Duk inda kake so da ka kira su shikenan. An gane? Su kuma nuqaba su ne waɗanda za su wakilce ku wajen ɗaukan muku alƙawali don su isan muku da shi. Kun gane? Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba ku mance ba, karatun da Malam Abdul Karim yayi can cikin, sai da ya gaya musu, yace ku wakilai na ga mutanen ku kamar wakilcin hawari na ga Annabi Isa dan Maryam alaihi salam. Allah ya sa kun gane karatun nan. Kenan ku zan ko ta kwana su kai. Eh, Allah ka gafarta mana. Mala yace da kuma bibiyar su. Wa qawluhu akhriju ilayya minkum 12 naqiban, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ji wata hikima koyar da shugabanci irin na Muhammadu Rasulullahi.
Ya ce ku fito min da mutum 12 daga cikinku. Walam yakhtar lahum, Annabi bai zaɓan musu ba. Akwai wanda ya yi shi basira, amma abin ya ce na zaɓi wane da wane, sai ce ku hito min da mutum 12 daga cikinku. Sannan akwai hanya mahi sauƙi da inda ita ta yabi yana da iko ya zaɓan musu kuma babu matsala. Amma dai tare da haka, saboda iya jagoranci, sai Annabi ya ce ku fito min daga cikinku 12 naqiba. Walam yakhtar lahum, Annabi bai zaɓan musu ba, ma'a annahu bi imkanihi an yakhtara, yana da damar ya zaɓan musu, kuma in zai zaɓen ya zaɓan musu man baya'ahu fil aqabatil ula, wa'ancan da sun kai mai mubayi'a Aqaba ta farko, wahum min as-sabiqina, su as-sabiquna al-awwaluna aiko, ya ce wa'annan da sun ka zo can suka yi mana waccan bai'a na zaɓe su. Annabi ya san su, kuma su suka fara ba da jinin su, su suka fara yadda da Annabi, su suka fara ɗauka addinin sun ka kai, amma Annabi bai zaɓe su ba. Sai ce musu ku zaɓo min daga cikin kawunan. Yana yiwa ka riga mutum wa addini, ya kira wani ya gane addinin, kuma shi ya san ya yi shi fikira, kuma da za a sanya shi za a samu nasara. To in ka ce kai a jagora, komi za ka riƙe ga hannunka, fashal za ka samu, fashal za ka samu. Allah ya sa ‘yan uwa kun gane karatun. Za a samu fashal. Malam ya ce wa kana adaduhum 12, kuma su wayannan da sun ka fara zuwa bai'atul ula su 12 ne, ko ba su 12 na ba? Amma abin Annabi ya ce na zaɓi mutum 12 daga cikin wayanda sun ka zo ɗin nan farko, sai ya ce a ku zaɓo min cikin kanku mutum 12. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun gane karatun nan? Da'awar Annabi ba wai ta a ruge ta duka ba. Annabi yakan so ya yi hulɗa da kowa kuma ya ji ra'ayin kowa. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa a'tahumul haqqa, Annabi ya ba su dama fi ikhtiyari ihtiraman li ara'ihim. Annabi ya ba su dama ya ce ku zaɓa saboda ya girmama, wato saboda girmamawa gare su. Jama'a kun gane wannan? Yana cikin karatun da muka yi Rayan Atiku jiya. In kana malami, kakka ɗauki ɗalibanka duk dolaye na, ba wanda adda fahimta. Wata tambaya da za ka yi musu ta ihtirami ce, ba ta takasiri ba ce. Wata dama za ka ba su ba ta tozartawa ba, ta mutuntawa ce za ka musu. Kun gane karatun nan? Annabi ya ba su dama, malam ya ce ihtiraman, Annabi don ya girmama, ya mutunta li ara'ihim, ga ra'ayoyinsu, wa uqulahum, da kuma hankulansu, wastifadati min taqatihim, kuma Annabi ya gane gwargwadon fahimtarsu, wa khibratuhum, da ƙwarewarsu, bir rijal, da waɗanda a tare da su, fil ikhtiyaril afdal, na su zaɓo wanda shi a mafifici. Allah ya sa kuna gane karatun. To haka ake so, ko gidan kaka ce duk abin da ka zo gidanka abin da ka ce shi na za a yi. Wallahi bana na cinka. Zauna ka yi shawara da su, wani bi abin da suka ce a yi, wani bi abin da ka ce a yi. Ran da baka nan za su gane bambancin kai da ka gane addini da wanda bai gane ba. Za su gane akwai bambanci da wanda ya gane addini da wanda bai gane ba. Amma ka ce wai gidanka soja kake, wani soja? Soja ka zama zindir? Gidan ka zama soja, wani soja? A soja wa? Ai gidanka wallahi ba soja kake ba. Abokin shawara dai, kai shawara da su a zauna lafiya. Yau ba komanda? A ai umarni aka bashi. Allah ka gafarta mana. Na ina ne muke? Innar rijal alladhina yata'adduna, yu'adduna li hamli rayatil islam wa qiyamid dini ala sawa'idihim غير الذين يريدون أن يعيشوا على حاشية الدنيا. Mala ya ce innar rijal, maza, alladhina, wa'inda ya'udduna, ake lisafa su, li hamli rayatil islam, Don ɗaukar tutar musulunci. Maza waɗanda an wakilan musulunci, wa qiyamiddini, masu faɗi tashi don addinin Allah ya tsayu, ala sawa'idihim, akan damutsansu. An gane? Akan hannayensu. Malam ya ce gairar ladina yuriduna an ya'ishu ala hashiyatid duniya, ba suna masu son su rayu akan bukatun duniya ba. Hamishid duniya. Naku me yasa? Na'am, hamishil hayat, wato su rayu akan bukatun rayuwar duniya. Kun dai san hamish ai ko? Eh? Hamish abin da a ƙarin bayani na littafi ba shine hamish ba. To waɗanda suke buƙatar su addini ne ciki ne ake, amma dai buƙatar tana nan gefen rayuwa. Buƙata ta yana addini amma ciki yake son ya ci, yana addini ciki yake son ya sha, yana addini abin bai da inda yake samun wani abu in ba cikin addinin ba. To akwai matsala. Kun gane? Sai ya gaskiya ya kauce mata wallahi. Saboda in ba a bi, in an ka bi gaskiyar nan ce wannan nan ba zai yi ba. Girman duniya yake so ko in dai don girman nan akwai inda in ya bi wallahi girman ba zai samu ba. Don haka sai ya kauce don ya samu girman. Allah ka mana kariya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata kullum mu lura. Kada mu sa kawunan mu akan bukatun rayuwar duniya. Ita duniya Allah yana ba shi ta ga wanda ya ga dama. Ba ce malami kai ya ji daɗi ba, ba ce mai addini kai ya ji daɗi ba, amma in ka noma ka ci, in baka noma ba ka yi haƙuri. In ka nema ka ci, in ka sa ranka ga a baka matsala za ka samu. Ai ina so in gaya maka, ba a gina ga in an baka, wanda duk ya sa rai ne ga a bashi, to sai ya ga laihin wanda bai bashi ba. Wanda duk ya sa rai ne ga a bashi, in an ma bashi yau, an ka bashi gobe, banda gobe ba a bashi ba, sai ya ce mutane ba su son addini wallahi. Da kama yana zagi ba su addini, mafi yawa shi ba a taimaka ba. Amma ka yi ƙoƙari ka samu istiƙama ɗan wani abu da kake nema na rayuwar duniya. Ba laifi ba ne in wani abu ya zo ma a cikin addini ba ka roƙa ba kuma ba ka yi kwaraka ba. In ya zo maka ba laifi na baka ci, halat ne. Amma dai kakka sa ranka ga addini kuma nan za ka rayu, akwai wahala. Allah ka tausaya mana. Malam ya ce, anna dinal islami lam yasil ilaina bi sahulatin. Tami ya yi ko? Malam ya ce, to bari in karanta gudan ga. Malam ya ce, anna dinal islami, addinin musulunci, lam yasil ilaina bi sahulatin, wallahi ba da sauƙi ya zo mana ba. Ba da sauƙi ya zo mana ba. An gane? Bal ba'da juhudin, ya zo ne bayan wahalar da aka yi, wa bazali lil anfusi, da ba da kuɗi a rayuka, wal amwali, da dukiya, wa mafariqatin lil ahli wad diyar. Sai da wasu ka bar gidajensu wallahi, sai da wasu ka rabu da matansu wallahi. Kun gane? A haka addinin gai ya zo mana, a haka ya zo mana. Don haka kakka ɗauke shi, a abu na mai sauƙi, eh, abu na mai sauƙi don mun same shi cikin sauƙi, amma dai ba da sauƙin ya zo ba, eh, da wahala ya zo. Allah ka tausaya mana. Ina ganin nan za mu kwana in Allah ya yarda. Abinda muka yi daidai Allah ka amsa, inda muka yi kuskure Allah ka yafe. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا منتهى آمالنا، ولا إلى النار مصيرنا. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين. Na'am. Baba.